Allah ta'ala ma ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu, kuɗi tsantsa, wa ma kasaba, da kasuwancinsa. Saboda ka sai zama ma kasabtun kasuwanci kenan. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدث وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا يحيى بن سعيد عن عبد الله بن أبي سلمة عن أبي عمرو بن حماس أن أباه قال: مررت بعمر بن الخطاب وعلى عنقي أدمة أحملها. Ci na zo na wuce wajen Umar bin Khattab, ina ɗauke a wuyana, ina ɗauke da wani tarin jemammiyar fata, fatan da aka jeme ta. Wa qala Umar, sai Umar ya ce min, kayan kasuwanci kenan wanda za a siyar ko an siyo shi, ala tuaddi zakataka ya Hamas? Yace Himas, kai Himas, baka kana fitar da zakkar wannan kayan kuwa da kake siye kake siyarwa? Wa qultu ya amiral mu'minin, sai nace ya amiral mu'minin, mali gairu hadha, hadhihi allati ala zahri. Yace ai bani da wanda nake da shi in ba wannan da ka gani ina ɗauke da shi ba, sai kuma wa ahibatun fil qard, sai kuma wata fatar da ita kuma ba a jeme ta ba. Ahiba jam'u ihab, ayyuma ihabin dubigat faqad tahura. To akwai wadda ba a goge ba, ba jeme ta ba, ina da ita fil qaraz, a majema. Fa qala dhaka malun, ya ce ai dukiya kenan, ai dukiya ce wannan. Fa da ya ce ka ajiye su a lissafa ka fito da su. Qala fa wada'tuha bayna yadayhi, sai na ajiye su a gabansa. Fa hasibaha, sai lissafa su. Fa wajadtu qad wajaba fiha zakka, sai aka samu cewa ya kai inda za a fitar da zakka. Fa akhadha minha zakka, sai ya karɓi zakka a ciki. Qawluhu ahibatun jam'u ihabin, ya ce ahiba jam'u ihab, mithlu aliha jam'u ilah. Qalahu al-Azhari. Wa ruya an Samurah ibn Jundub: أما بعد، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعد للبيت. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu fitar da zakka daga duk abin da muka tanada ko muke da shi na kasuwanci. Wa qala Ibn Umar: laysa fil ardi zakka illa an yurada bihi tijara. Yace hajar da mutum yake da ita babu zakka a cikin ta in dai ba yana nufin ya riƙe ta da nufin yin kasuwanci ba. Qala rahimahullah: ذهب عامة أهل العلم إلى أن التجارة تجب الزكاة في قيمتها. Malamai da yawa sun tafi akan cewa kayan kasuwanci za a fitar da zakka in an kimanta kayan ya kai nisabi. Idza kanat nisaban, idan kiman su ya kai nisabi, inda tamamil haul, lokacin da shekara ta cika kiman su kuma ya kai nisabi, sai a cire abin da yake na zakka a cikin waɗannan kayan. Fa yukhraju minha rub'ul ushr, abin da za a fitar daga cikin wannan dukiyan shine za a fitar da rub'ul ushr. Wa qala Daud az-Zahiri ya ce zakatu tijarati ghairu wajiba, zakan kayan kasuwanci ba wajibi ba ne. Wa huwa masbuqun bil ijma', ce wannan bayani an rigaye shi, an yi ijma'i akan cewa urudut tijara akwai zakka a ciki. Saboda kamar yadda malamai suka kawo cewa khudh min amwalihim sadaqatan, khudh min amwalihim. To me amwalihim? Kayan kasuwanci amwal ne ko ba amwal ba? Amwal ne. Imam Qurtubi ya ce akwai kabilan Larabawa, kabilan Daus, kabilan so Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhr Dausi. To kabilan Daus din so a gurin su in kace amwal banda kuɗi, in kace mali baya nufi baya kaya, haja ake nufi. Yace indahu malun wan naqadaini, yana da dukiya ta yana da haja, yana kuma da kuɗi na hannu.
Saboda su a wajen Larabawan Daus ma sun ce almalu suna nufin haja. Mana magana ta ma fi ƙarfi a ɓangaren haja akan ɓangaren kuɗi. Saboda haka wannan malamai sun yi ijma'i, suka ce kuma ai a fitar da zakka a kayan kasuwanci ya fi ma a fitar da shi a kayan wato dabbobi ko kayan gona ko kuɗi, tsabar kuɗi. Saboda me? Ce saboda kayan dabbobi, misali wanda yake kiwon dabbobi, ai zai iya yiwa abubuwa waɗanda suke na haram su iya shiga cikin dabbobinsa ko wasu abubuwa na shubuhat. Amma da shi da in an kwatanta da wanda yake kasuwanci ba, wanne ne yiwuwar wani abu ya shiga cikin kasuwancinsa ya fi yawa tsakanin mai kiwo da mai kasuwanci? Mai kasuwanci. Suka ce to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharat tujjar, ya ku gungun yan kasuwa, ku sani cewa abubuwa da yawa suna shiga cikin kasuwancinku na lagwu da hal, kuna rantsi akan wani abin da yake ba haka yake ba ko ba ku da tabbas a kansa. Fashubuhu bis sadaqa, to ku ringa goge wannan abin da ta hanyar yin sadaka. Kaga su dukiyarsu tafi buƙatar sadaka. Sannan kuma da Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, kaga su suka fi buƙatar wannan. Saboda haka sai ya zama wannan ijma'i ne a tsakanin malamai. Wa yan'aqidu al-hawl fi mal at-tijara yawma yashtarihi lit-tijarati, daga lokacin da za a fara lissafa cewa lokacin da mutum zai fara lissafi daga lokacin da ya sai kayan kasuwancin. Fa in lam yakun ra's malihi yawma idhin nisaban, idan ya a ranar da ya siya kayan nasa ba su kai nisabi ba, ko kuma baya da nisabin da yake fitar da zakka. In yana da nisabin da yake fitar da zakka, don ya zo sai kimanta ya hada kawai gaba ɗaya dukiyarsa ce. Amma in ya zama baya da abin da zai fitar da zakka, baya da nisabi a gefe guda, wannan kayan da ya siya su ne suka kai nisabi, to shikenan lokaci ya kai. Fa idza tamma al-hawlu, idan shekara ta cika, yuqawwam ma fi yadihi min al-urudi, sai a kimanta abin da yake hannunsa na haja, bi naqdil baladi, da kuɗin garin, in kana rasu malihi ardan hina ibtada at-tijara, in ya zama kayan kasuwancin nasa ran lokacin da ya fara kasuwancin nasa haja ce da ma yake ita. Wa in kana rasu malihi nadan, idan ya zama jarin nasa kuɗi ne, tsaba kuɗi ne, wa yuqawwam bi jinsihi, to in yana da wasu kayan sai a kimanta su a ga su nawa za su ba da kuɗin, sai kuma a hada da kuɗin da yake da su tsaba a hannunsa. Fa in balagat qimatuhu nisaban, in an hada ya zama kiman sun kai nisabi, ukhrija rub'a al-ushr, akhraja rub'a al-ushr, sai fitar da rub'u al-ushr min qimatihi, daga kimar wannan kayan gaba ɗaya. Wa in lam tablugh, idan bata kai ba, fala zakata alai hatta yatimma an-nisab, ba za a fitar da zakka ba har sai nisabin ya kai. Ana in an kimanta kiman sai zama kuɗin kimar wannan kayan bata kai nisabi ba, to kaga babu zakka a kansa kenan. Amma in yana da wani kuɗin da wannan kayan kasuwanci, in ya hada sun kai nisabi, to sai ga kayan kasuwancin kimar su nawa ne, sannan su kuma kuɗin da yake hannunsa nawa ne. In ya hada da kimar kayan kasuwancin da kuɗin da suke hannunsa, in sun kai nisabi, shikenan zakka ta kama shi kenan. Sai a ce idan zai fitar da zakka din, yaya zai kimanta shi kayan? Wanda yake da kayan kasuwanci, kayayyaki ne ga sunan, motoci yake siyarwa ko mashina yake siyarwa ko kekuna ko tufafi ko sauran kayan siyarwa ko littattafai, to ya zai kimanta, da wani irin farashi zai kimanta su? Yanzu yana so ya kimanta kayan su zai fitar da zakka, zai kimanta da abin da ake siyarwa a kasuwa a lokacin, zai kimanta ne da abin da shi ya siyo su a wancan lokacin da ya siyo su, ko zai kimanta ne da abin da inda zai siyo a wannan lokacin shi za a bashi a matsayin kuɗin sa, abin da farashin sari. To abin da yake mafi shuhura, abin da Ibn Rushd ya faɗa shine zai kimanta da farashin da inda zai siya a lokacin shi a matsayinsa na ɗan kasuwa. Misali, inda zai siya wannan kayan, in zai je wajen diloli ko wajen kamfani, Abinda za su siyan masa a wannan lokacin naira 10,000 10,000 ya ada, sai ce to wannan kayan kowanne naira 10,000 ne. Ko da lokacin da ya siye shi naira 8,000 8,000 ne, to ba zai koma can asalin siyansa ba. Ko da lokacin da ya siye shi naira 12,000 ne, yanzu kuɗin farashin ya ragu, ya dawo naira 10,000 10,000, so zai kimanta shi da farashin da shi zai siya. Ko da shi in zai sai da shi, wato zai sai da shi naira 12,000 ne, to ba da wannan zai kimanta ba. Duk da Abdullahi Abbas yana ganin zai kimanta da wannan ne, saboda ya ce ai ana kimanta zakka da abin da ya tofu daga cikin zakkan. Abin da ya tofu daga cikin zakkan shine kaga riba tana tofuwa daga cikin zakka, kamar yadda dabbobi in sun haihu ana lissafawa da 'ya'yan. Amma wasu daga ciki suka ce ai dukiyar ba ta haihu ba tukunna, tunda sai ya siyar ne zai ci riban, ba zai lissafa ko ba zai kimanta da cewa farashin abin da za a siyar ba, zai kimanta ne da farashin abin da shi zai siya. Wannan shine kimar wannan wato ainihin kayan nasa. To in ya kimanta, daga me zai fitar? Daga cikin kayan zai fitar, ko kuwa a ce ya kimanta motocin nan gaba ɗaya ko mashinan nan gaba ɗaya, abin da zai fitar rubul ushur ɗin nan mashin ɗaya ne. Yana yi ɗaukar mashin ɗaya ya bayar, kamar yadda mai dabbobi a ina da yake ba da dabban yake ɗauka ko ya bayar. Mai hatsi da ya noma hatsi, daga da me yake ba da zakkan? Da hatsin da ya noma ko. Sai aka ce magana mafi rinjaye shine zai ba da kimar wannan abin ne, sai dai idan baya da kimar da zai bayar, kuma wani abin da yake da shi din yana da amfani ga su waɗanda za a karɓar wa zakkan. Idan baya da amfani a wajen su wanda za a karɓar wa zakkan, za a ce masa sai dai ɗiba shi ya je ya siyar ya kawo kuɗin. Don in wani abu ne misali yake siyarwa wanda yanzu talaka shi ba shi suke buƙata ba, a ɗebo shi a ba su. A ce misali dila ne na face mask, idan baya da abin da zai ba da kima, za a ɗebo face mask a ba wa talakawa a je su je su tarba bakinsu. Gashi yanzu baki abu da yake ana jin yunwa ba, kuma a ce ka je ka yi sa takunkumi. To wannan sai a ce ko da baya da kima, a ce to kai ka san inda ake sayar da face mask, ka je ka siyar da abin da yake na hajin ka, ka kawo abin da yake hukunci ko kuma abin da yake na haƙƙi na wato ainihin talakawa. Imam Malik ya bambanta a wajen abin da ake cewa haja, zakkar haja. Ya ce 'yan kasuwa kashi biyu ne. Akwai 'yan kasuwan da suke attajirul mudir, akwai attajirul muhtakir. Akwai ɗan kasuwan da yake kasuwanci ya siya ya siyar, ya siya ya siyar. Yau in kai sai kaya, in mai siya ya zo yau ya siyar masa, in ya siya yau, gobe mai siya ya zo ya siyar masa. Kaga wannan attajirul mudiru ne, ta mai ɗan kasuwa ne wanda yake ta juya kayan kasuwancinsa. Akwai attajirul muhtakir, akwai ɗan kasuwa mai yin ihtikari. Mai ihtikari? Ha? Ciko a Hausa, saboda akwai sunan da in ka bashi kayan ke masa hukunci, ka yanke masa hukunci. Amma a Hausa ce ciko ko? Me ciko? Shine siyan kaya lokacin da suke bozo, a ajiye su don lokacin da za su ɗaɗɗaga sai zama na an siyar da su an ci riba. Shine ihtikar. Me hukuncinsa? Ya danganta da wanne ne ya halatta da wanne ne bai halatta ba.
Idan lokacin da kayan suka fito, buƙatar su ta kai na a idan an siya ba za a tura su jama'a ba shi da yunwa, ya sai ajiye ya samu ba wani shi kasuwanci. Ba da fito su samu su fito da karanci, ana buƙatuwar su, ya sake saya, ya sake suka samu shi ne
Ko da ma hakan ne, idan ya siya lokacin da yake bozo sai zama kasuwa tana buƙatar su, mutane suna buƙata, in ya ci gaba da ajiyewa ihtikar ne. Ya halatta lokacin da kayan amfanin gona ya zo ko wasu kaya suka zo suka yi bozo a kasuwa, ya halatta mutum ya siya ya ajiye su. Babu magana ko kayan abinci ne ko ba kayan abinci ba, ko qutul balad ne ko ba qutul baladi ba.
Eh?
Bozo ɗin a fasara shi da Hausa ne.
Me?
Ba kowa san bozo ba.
Oh, a to ai Hausa ce ai.
Sai yanzu Hausa.
Hausar yanzu shine to in ya zo ya cika kasuwa lokacin kaka in ya cika kasuwa, a lokacin kaka ai ba dole ba ne abin ya cika kasuwa. Lokacin kaka yana zuwa an sami matsalan wannan abin a wajen shuka. Kaka lokaci ne ai. To in ya zama lokacin kakarsa din kuma akwai shi, saboda idan da yawa wasu abubuwan idan masu siya ba su siya ba, to su manoma ɗin za su samu matsala. Inda za a ce masu siya ne, masu shi ne kawai za su siya, manoma za su samu matsala ko? Saboda abin da suka siya musamman irin yanzu su sai taki, su sai kaza, su sai kaza, su yi noma, ai kaga suna fatan su ma su samu riba ne. To in aka ce wanda za su ci ne kadai abinci za su siyi wannan abincin, so mutum zai zo da shi kasuwa ma ya yi wahalan kawo shi kuma ya wahalan ɗebe shi ya mai da shi, saboda masu siya ɗin ba su da yawa waɗanda za su ci. Ba zai shine yayi abin da zai janyo in yayi yawa a kasuwa babu masu siya, farashinsa zai kare. Saboda haka irin wannan lokaci idan masu siya sun siya sun ajiye babu laifi. Kawai idan lokacin bukatarsa ya zo mutane su fito da shi kuma su siyar da shi. Ihtikar wanda yake halal, wannan shine asali ma ana ce masa iddikhar ne, iddikhar. Amma saboda ihtikar din shine yafi shahara, to zan shi na ce attajirul muhtakir. Wannan ma nau'i ne na kasuwanci wanda yake ba laifi ba ne, mutum zai iya wannan kasuwancin. Shi yana da kuɗin sa, lokaci ya kai ya siya, lokaci ya kai ya siyar. Wannan ba ya tsaya akan kayan abinci ba ne kadai, shine dai mutane suka fi. Amma duk abin da mutum zai siya ya ajiye shi a lokacin da mutane suke bukatansa, sunansa muhtakir. Ka ɗauka man fetur. Idan mutum yana da man fetur a gidan mansa, aka zo yana ɗibansa ɗugul-ɗugul ya ɗan ba mutane saboda yana sa ran za a abin da ya ce ya ƙare, sai ka zo ka bi layi wani lokacin a ce mai ya ƙare, kuma a cikin rumbun man su akwai man. Wannan ya zama muhtakir. A zo da takardar ɗaukan aiki, ya kamata a ɗauki mutane kaza aiki, waɗannan shugabannin wannan ma'aikatar su ɗebi takardun su rarraba wa wasu sanatoci ko wasu 'yan majalisa. Wannan ihtikar ne. Domin ƙa'ida shine a kirawo mutane waɗanda suke sha'awa, waɗanda suke da abin da ake nema, su zo su yi jarabawa, su a ɗauki wanda ya fi dacewa a bashi abin nan. So in aka tattare aka hana, aka ba wasu mutane, su na wani abin ihtikar. Idan akwai wani ilimi da mutane suke buƙata, to mutum ya ɓoye wannan ilimin a lokacin da mutane suke bukatarsa, ko don saboda yana jin tsoron mutanen, ko yana jin tsoron wani, ko wani abu, ko yana ganin ilimin nan bai kamata ya faɗe shi ba saboda wani dalili na son zuciyarsa, ya zama muhtakir. Da daga ihtikar yana shiga kowane irin ɓangare. In dai mutum ga abu da mutane suke buƙata, kana da shi, za ka iya fitar da shi wannan abin mutane su samu, sai ka taskance shi a wurinka, da suna wani abin ihtikar. Kuma shi ne irin wanda yake ihtikarun mazmum, shi ne ce al-muhtakiru mal'unun, wanda ya ihtikar mal'un ne. Duk da yawanci hadisan da suke magana akan wannan ɗin hadisan ba su inganta ba, amma dai yin hakan haramun ne, domin taskance wani abu da mutane suke buƙata ke. To Imam Malik ya ce shi wancan mai wannan kasuwancin, mai kasuwancinsa shi siyan abu yake lokacin da yake da yawa, sai ya ajiye lokacin da ija sai ya fito ya ci riba ya siyar da shi. To shi kaga shi wannan yana iya ɗauka, kana iya siyan wani abu yanzu kana sa ran in ya ɗaga ka siyar da shi, ai ba dole yi wata ɗaya, wata biyu ko shekara ɗaya, tana iya shekara 2, shekara 3, har lokacin da ya kai riban ko ya kai bukatan da mutane suke da shi. To wannan shekara ɗaya ce mai kasuwanci attajirul muhtakir babu zancen zakkar kasuwanci a kansa duk shekara. In ya sai wani abu da ya ajiye shi, wannan ya shafi har filaye. Idan mutum ya sai fili ya ajiye, yana so ya yi tsada ya siyar da shi, ko da na miliyan 100 ne, baɗi bai yi tsada ba, baɗi bai yi tsada ba, baɗin baɗaɗa bai yi tsada ba, sai bayan shekara 10 sai ya zama kuɗi mai yawa, sai ya zo ya sayar miliyan 50, ya saye shi, ya zo ya sayar da shi miliyan 250. To zai fitar da zakkar shekara ɗaya ne kawai.
Ko da shekara 10 ya a hannunsa, kuma ko da a farkon lokacin da ya siye shi kimarsa ta kai nisabi, kuma lokacin da yake fitar da zakka, inda yana da zakka da zai fitar da ita a sauran kasuwancinsa ko a kuɗinsa, ba zai lissafa wannan filin ba, saboda wancan a wannan ɓangaren shi tajirun muhtakirun ne. Wattajirul muhtakir, wanda yake irin wannan kasuwancin ko zai fitar da zakka ne ko shekara nawa yayi abin a wajensa, zai fitar da zakkan shekara ɗaya ne kawai. Wannan shine bayanin da Imam Malik dangane da tajirul mudir wa tajirul muhtakir. To in an zo lissafa ko kimanta kayan kasuwanci, a ƙa'ida ta shari'a shine ba a lissafa duk abin da yake wa wannan kayan kasuwancin hidima. Tsurar kayan kasuwancin da ake siyarwa ake siya ne kawai za a lissafa. Idan da misali mutum yana sai da turare, yanzu akwai kwalabe masu tsada waɗanda ake zuba turare a ciki. In ya zo lissafi ba zai siyar da, ba zai lissafa da wannan kwalaban na turaren da ake zubawa ake ajiyewa ba. Wanda yake zuba kaya a cikin buhu, in ya sai buhunhunan da yawa na miliyan 10 wanda ake ɗiba ana zuba kaya a ciki, to ba zai lissafa su ba. Idan akwai kujeru da mutane in sun zo masu ciniki za su zo su zauna, ba za a lissafa su ba. Idan akwai wasu abubuwa da ake ɗora kayayyakin, duk ba za a lissafa su. Duk kayan da an siye shi ne don ya kula da wannan kayan ko ya masa hidima, waɗannan kayayyakin ba za a lissafa su ba a matsayin kayan kasuwanci ne. Kayan da kawai su ne aka siya don a siyar da su, to su ne kayan da za a lissafa, banda sauran kayan da suke masa, suke wa wannan kayan kasuwancin hidima.
Akaram kallahu, attajirin mutakir ɗin nan idan ya sai kayan idan ba su shekara ba ya sayar ya ci riba, zai yi zakka?
Eh, na'am. Idan kayan asali sun kai nisabi ba,
Eh, amma ba shi shekara ba ya sayar ya ci riba.
Eh, zai fitar da zakka in kayan sun kai nisabi. Saboda ai a ka'ida shine da ya kamata lokacin da yana da nisabi ya fitar da zakkarsa da ya hada da su. Sai aka ce shi ba zai hada da su ba saboda yiwuwar su yi shekara ɗaya, su yi shekara biyu, su yi shekara uku. In ba su yaka ba, ai da zakka a kansu. Babu daini hal yumna az-zaka, yamna'u az-zaka. Babin da yake magana shin bashin da ake bin mutum zai hana shi fitar da zakka? In kana da nisabi, kai lissafa nisabi a ce naira miliyan 10 ne, sai kaga kana da naira miliyan 10 ko kana da kayan naira miliyan 10 a kantinka, amma kuma ana bin ka naira miliyan 3 can, can 500,000, nan 250,000, nan kaza da kaza. To yanzu za ka fitar da zakka ko kuwa ba za ka fitar da zakka ba, duk da cewa ga abin da ake bin ka? Ko kuma kai lokaci ya kai da ka lissafa inda basussukanka suna hannunka, haka kasuwanci ya gaji haka ko a bi ka ka bi, ana bin ka bashi kana bin bashi, to wancan wanda ake bin ka kenan. Wannan kai kuma da ka zo lissafi sai ka tarar cewa inda da wani da Zaidu da Amru sun biya ka kuɗinka na hannunsu, ka kai nisabi, za ka fitar da zakka. Amma yanzu kuma ba su hannunka, saboda ka da ka lissafa kuɗin da suke hannunka ko kayan hajar da suke hannunka miliyan 8 ne. To daga kaga miliyan 8 za ce in mun ɗauka cewa nisabi ɗin miliyan 10 ne, to yanzu babu zakka akan mutum kenan za a ci, tunda miliyan 8 ne da shi. Idan da an yi la'akari da cewa abin da yake bi baya hannunsa, to shine abin da malam zai faɗa ana. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد أن عثمان بن عفان رضي الله عنه كان يقول، عثمان بن عفان يكسن شينا شوى: هذا شهر زكاتكم، ga watan fitar da zakanku, mafi yawan mutane kuna fitar da zakka a wannan lokacin. Faman kana alaihi dainun falyu'addi dainahu, wanda ya san wani yana bin sa bashi, yayi ƙoƙari i biya shi bashin nan, hatta tahsula amwalakum, har ya zama dukiyoyin sun kai yadda zai fitar da zakka. Mana wanda ake bin sa bashi yayi ƙoƙari ya biya wanda yake bin sa bashi, saboda watakil inda ba wannan bashi kenan ba zai fitar da zakka ba, inda ya biya shi baya zai fitar da zakka.
Shi kuma wanda ake bi yake bi a yi ƙoƙari a biya shi don ya samu ya yi lissafi yadda ya kamata ya fitar da zakka. Ko da ma yana da lissafi din, kaga in an zo an ba shi dama cewa kar ya lissafa da wancan bashin da yake hannun wani, ya lissafa abin da yake hannunsa kawai ya fitar da zakka. Ran da bashin ya dawo hannunsa sai ya lissafa ya cire masa zakka. Fa tu'addu minha zakka, dan ku ba da zakkarsu. Wannan yana nuna kenan inda kuɗin suna hannun wani kuma ya zama bai bashi ba, idan kamar wannan yana iya kawo cikas wurin fitar da zakka. Shi sa Uthman bin Affan yake cewa ku yi maza ku biya mutane kuɗaɗen su don lokacin shekara ta yi, lokacin da za su fitar da zakka. Don wani ko dai nisabin sa bai kai ba sai ka biya shi kuɗin sa, ko kuma nisabin sa ma ya kai zai fitar da zakka amma ba zai fitar da kuɗin ka ba, kaga ka rage abin da zai fitar kenan. قال رحمه الله إمام البغوي يتي إذا كان له مال تجب فيه الزكاة وعليه دين، إذا yana da dukiyar da zakka ta wajaba kuma akwai bashi a kansa, fa in kana lahu min ghairi mali zakka, idan ya zama dukiyar da yake da ita ba daga cikin dukiyar zakka ba ne, ma ko kuma ba daga cikin wannan dukiyar ba, ma yafi bi dainihi, yana da wata dukiyar wanda zai iya biyan wannan bashi, yajibu alaihi ikhraju zakati min mali, wajibi ya fitar da zakka. Abinda ake nufi shine da ce yana bin bashi amma yana da nisabi din da ya kai ya fitar da zakka, so wancan bashin bai da tasiri kenan, tunda ba zai hana ya fitar da zakka ba. Wa kadhalika law malaka akthara min nisabin wa daynuhu la yazidu ala al-fadil ala an-nisab yajibu alayhi zakka. Idan shi ma ana bin sa bashi, idan ya cire bashin nan ya biya har yanzu yana nan a nisabi, to shi ma sai ya fitar da zakka. In yana bin bashi, wannan bashin da yake bi ba zai hana zakka ba, inda da nisabi sai ya fitar da zakka. In ana bin sa bashi, idan ya cire bashin, ko da lokacin cire bashin bai kai ba, biyan bashin bai kai ba, amma inda ya cire bashin har yanzu nisabi yana nan, to sai ya fitar da zakka.
Kana magana akan wani kuɗi zai fitar? Har da bashin kuɗi ya bari.
To za mu ji insha Allah. Wa in yakul lahu malun akhara, in yana da wani wata dukiyar, wa dainuhu yastaghriqu malahu, amma bashin da ake bin sa zai cinye duk dukiyar tasa, aw yanqusu nisaba, ko kuma in aka cire wannan bashin to ya fado daga nisabi. Law addahu min al-mali, da zai ba da wannan biya wannan bashin, an ce misali da muke ɗauka na miliyan 10, ana bin sa miliyan 3, in ya ɗebe miliyan 3 ya bayar, yanzu ya sako daga nisabi, saboda abin da yake hannunsa yanzu ya rage naira nawa? Miliyan 7. Din ya bari biya miliyan 3. To idan ya yi haka an lokaci ya kai, amma kuɗin suna hannunsa, amma ana bin sa bashin miliyan 3, to yanzu lokaci ya kai zai cire miliyan 3 ya ce ya da miliyan 7 ba zakka a kansa, ko ya za a yi? Fahtalafa ahlul ilmi fi wujubi zakati alai, malamai sun kari junan su ilimi kan wajibcin zakka a kansa. Fa dhaba jama'atun ila wujubi zakati alai, wasu ka ce a zakka tana wajibi a kansa don kuɗin suna hannunsa ai. Wa huwa zahiru madhhab shafi'i, wa dhaba qaumun ila annahu la zakata alayhi, suka ce a ba zakka a kansa. Wa huwa qawlu Uthman, wa ilayhi dhaba Sulaiman bin Yasar wa ibn Sirin, wa bihi qala Malik. Ce saboda ai ba kuɗin sa ba ne, kuɗin wani dan yana hannunka ba za ka yi tahakkuma ba, za ce kuɗinka ba ne ba, saboda haka ba za ka fitar musu da zakka ba. Wa ashabur ra'i ahnaf su ma sun tafi akan haka, wa ibn al-mubarak, wa qalu yamna wujub az-zakat, yamna wujub zakat al-ayn, ai indi abin da ya shafi ayn ne, in bai kai ba ko bashi ya hau kan dukiya yana hana fitar da zakata. Wala yamna wujub ushr ath-thimar. Amma akwai bambanci, wancan maganan kuɗi ake yi ko kayan kasuwanci, amma duk bashin da ake binka la yamna ushr thimari waz-zuru'i. In ka noma shinkafa, ka noma dawa, sai ka fitar da wannan ushiri din. In ka sauke dabinanka ko ka sauke inibinka ko ka sauke mangwaranka ko lemo, to sai za ka fitar da abin nan. Sai dai in bashin akan wannan kayan noman ne. Amma in wani bashi ne daban, kana kasuwancinka, kana noma, kana kaza, kana kaza, to wannan ba za ka ɗauko bashin kasuwanci ka ce ai dama ana bi na ko miliyan 3, miliyan 4 a kasuwa ba.
Saboda haka yanzu na cire miliyan 4 a cikin kayan amfanin nan, abin da ya rage ma bai kai zakka ba. Ba za ka yi haka ba. Wancan bashin daban, wannan zuru, wannan ushur thimar wa zuru wajibi ka fitar da shi. Wa huwa qawlu Abi Ubayd. Wa man kana lahu wa man kana maluhu daynan ala mali'in wa fiyin, wanda yake bin bashi wa wanda yake yana da ikon biya kuma yana da zuciyar biya. Akwai mutanen da ake bin su bashi da yawa, suna da abin biya amma zuciyar biyan ne ba su da ita. Na ce yana da abin da zai biya bashin kuma yana da zuciyar biyan bashi, fa alai ikhraju zakati min. To in ka zo sai ka lissafa shi ka fitar da zakka a ciki. Shine ad-dainul marjuwul difa daf, bashin da kake sa ran walle wannan zai dawo da shi. Dama haka ma kuke yi har ka shekara, ya mika masa kaya, ka tura masa kaya, ya turo maka da kuɗi, ka tura masa kaya, ya turo maka, ka tura masa kaya na kuɗaɗe da yawa. Kafin lokacin da zai dawo da kuɗi kuma sai ga lokacin zakkar ka yayi, sai ka lissafa da wannan kuɗi, sai ka fitar musu da zakka. Fa in kana ala mu'sirin, amma in ya zama wanda ka tura wa kayan shi ma ya game da wani ibtila'i, ba ma zancen yanzu ta kansa yake yi, ba zancen ya biya ka bashi yake kake ba. Ko kuma ya zama wani mutum ne bayan ka bashi sai ya bayyana maka cewa ashe baka biyan bashi ne, taurin bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi akan taurin bashi ga wanda yake da iko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matalul ghani zulmun, janjanin mai iko wajen biyan bashi zalunci ne. Kana da kuɗin da zaka biya bashi, ka karɓi kayan mutum, ku yi da shi cewa ƙarshen sati zaka biya shi, sai ka siyar da kayan, sai ka ɗebi kuɗin kuma ka je ka siyo wasu kaya, ko ka je ka zuba su a wani waje kana wani kasuwancin. In ya zo lokaci ya zo kai kuma ka ce masa sai gobe, sai jibi, sai kaza. Ko wani yana da shi, wannan duk zalunci. In mutum kuma yana yin haka a kasuwancin sa, Allah ba zai sa albarka ba. Zai tafa fituka din, ya ɗebi wannan kuɗin ya je ya zuba kuɗin wannan, ya riƙe zai zuba nan, ya duk ya gama, ya gama, ya rasa me ya samu. Shine abin da bai samu ba shine albarka. Domin babu kuma albarka cikin kasuwanci, babu yadda za a yi kasuwancin ya tafi, ko ya zama ana yi din ana samun ana, amma kuma abubuwa yadda suke tafiya, kai ma Allah yana buɗe maka kofofin da kuɗaɗen za su yi ta zirarewa, ta jibgo maka bukatu waɗanda duk kuɗin da ka samu din za su tafi a wannan buƙata. To babu wannan hatta ya qabidahu, har ran da ya karɓi bashi, sai bayan shekara 3 ko shekara 4, sai shi wancan da ake bi bashi sai ya samu yadda zai, sai ya ɗauko ce ga kuɗin nan kuwa naka. To yanzu ba zai sai fitar da zakar shekara ɗaya. Fa in qabadahu, idan ya karɓa, fa alai ikhraju zakati ma mada ala ahadi qawlai Shafi'i. Ɗaya daga cikin zantuka Imam Shafi'i shi zai lissafa shekarun ne ya fitar. Walau dallat mashiyatuhu, da a ce dabbansa ko wasu dabbobinsa za su bata, aw ghusiba maluhu ahwalan, ko ya zama dukiyarsa ce aka ƙwace, shekara da shekaru tana hannun wasu da suka ƙwace. Summa wajadaha, sai ran nan aka dawo masa da ita. A ce sun karɓi dukiyar, sai an je ana ta shari'a, ana ta shari'a, tana hannunsu. Sai ran nan shari'a ta yi tabbatar da cewa dukiyarsa ce, sai ta dawo bayan shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5. Sun zakkaha ala azhari qawlai Shafi'i. Wa qala ashabu ra'i, ce Imam Shafi'i ce zai ba da zakkansu. Wa qala ashabu ra'i la zakata alai, wasu ka ce a ba zakka, ahnaf ce ba zakka akan wannan, saboda a lokacin wai bai mallake ta ba, sai an hukunci ya tabbatar da mallakarsa ga wannan dukiyan ta zama mallakinsa. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce alaihi zakatu haulin wahid, shine abin da yafi. Ce duk ko shekara nawa aka yi, yanzu da aka biya bashin, yanzu da dukiyarsa fili ne ko wani abu ne aka tabbatar da cewa nasa ne, hukunci aka yanke nasa ne, aka dawo masa da shi, sai ya fitar da zakar shekara ɗaya kawai, ba zai lissafa sauran shekarun ya fitar ba. Wa ruya anna Umar bin Abdul Aziz kataba fi malin qabadahu ba'd al-wula. Umar bin Abdul Aziz ya rubuta wa gwamnoninsa dangane da wasu kuɗaɗe da suka karɓar wa mutane da sunan zakka zulman, amma ya zama ba ta hanyar da ta dace ba. Ya amuru bi raddihi ila ahlihi, ya ce musu gwamnonin nan su mayar wa da mutane kuɗaɗensu. Wa yu'khaz zakatuhu lima madha min as-sinin, mana za a cire zakkan abin da ya wuce na shekarun da aka ɗauka kuɗin ba sa hannunsu. Thumma aqabahu ba'd, haka da ya ba da hukunci Umar bin Abdul Aziz cewa A dawo musu da kuɗaɗensu, amma a lissafa shekara nawa ne kuɗaɗen suka yi a hannun gwamnati, sai gwamnati ta cire zakkar waɗannan shekarun. Thumma aqabahu ba'da dhalika bi kitabin, daga baya kuma sai sake rubuta wata takardar, la yu'khadhu minhu illa zakatun wahida. A ko shekara nawa wannan kuɗin yayi, in an dawo za a lissafa kawai a cire zakar shekara ɗaya ne kawai. Fa innahu kana dimaran, ai baya hannunsu, wani dukiya ce matatta a wajensu. Qala Abu Ubaid huwa al-ghaib alladhi la yurja, wata dukiya ce da ma ba su, wata sun ɗebe ƙaunar samunta ko sun ɗebe haso akan su same ta. Fa idza rujiya fa laysa bi damar, amma yin abu ne da ake fatan cewa zai dawo yau, zai dawo gobe, an tabbatar dai zai dawo, ana da tabbacin dukiya ce da za ta dawo hannun mai ita, to wannan sai zama an fitar da zakarta. Wa udmirat shay, in aka ce udmira shay idza ghayyabtahu, idan ya buya. Qala al-Qasim bin Muhammad kana Abu Bakar idza a'ta an-nas atiyatuhum yas'alu ar-rajula. Abu Bakar Siddiq idan ya bawa mutane wato abin da yake bayarwa na zakka ko sadaka ko kyauta, sai ce hal indaka min malin wajabata alayka fihi zakka, kana da dukiyar da zakka ta wajaba akai ne? Fa in qala na'am, idan ya ce eh, akhadha min ata'ihi zakata mali, a ce sai ya karɓi abin da yake na zakkan dukiyarsa. Mana idan mutum ya zo ya kawo, mutane suka kawo wani abu na kaiwa ko na kyauta, sai tambayi mutum ya ce hal indaka min malin wajabata fihi zakka, kana da abin da dukiyar da zakka ta wajaba a kai ne? Fa in qala na'am, in ya ce eh, akhadha min ata'ihi zakata malihi, sai i karɓi daga wannan abin zakkan dukiyarsa. Wa in qala la, in ya ce a ba ni da, aslama ilayhi ata'ahu, sai bashi abin da ya bayar. Walam ya'khudh minhu shay'a, ba zai karɓi komai daga gurin sa, saboda yana ɗaukar cewa shi ma mabukaci ne kenan. Wa yurwa an Uthman bin Affan mithlu hadha, an rawaito daga Uthman bin Affan irin wannan hukuncin cewa wato in mutum yana da dukiyar da zai ba da zakka, zai fitar da zakka shi kansa, to wannan kenan za a iya, in ya ba da abu za a iya karɓa, kuma shi ma za a iya bashi ya karɓa, ko shi ba za a, in an bashi ba zai karɓa ba, saboda in yana da dukiyar da zai ba da zakka kenan yana cikin agniya, yana cikin mawadata, baya cikin mabukatan da zai zama shi ma an bashi zakka ya karɓa. Duk da cewa wasu malaman suna ganin ya danganta, saboda in muka zo bayani dangane da su waye za a ba wa zakka, mana fuqara da masakin, cewa waye fakiri, to fakiri yana bambanta daga gari zuwa gari. Don kaga a ko garuruwan da fakiransu da za a ba su zakka yana da mota, gidansa da AC, yana cin shinkafa basmati, kuma menene fakiri ne. Irin shinkafar da gwamna yake ci a garinku irin ta yake ci. Shi ya ma fi jin daɗin ma wutar lantarki, saboda shi ba a ɗauke, wata mai kuɗi sai ya kunna janareta, yana jin iska, yana jin ciwon kona diesel. To kaga, amma kuma in an hukunci a wannan garin, wannan za a ce masa fakiri, wanda inda zai tafi wani gari kuma yalla bai ne.
Na'am. Wanda Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Na san ɓangaren dawa, masara ba matsala, dan da aka yi girga idan na shinkafa ma na tumfurera. Idan aka ba mutumin da yake cikin birni bai san da kake gyara ba. Idan dan yi kwanaki da kai ta gyara na bashi tsaba wannan bai karo da wancan abu wanda aka bambanta cewa.
Ai wasu malaman suna ganin ma tsaba ne za a bashi, saboda za a gani a ce har sai an cire mata nakala. Nakala din shine kono. To amma idan aka ce sai an cire, wasu mutanen kamar yadda aka faɗa cewa ai in cirewan idan misali ba siyarwa mutum zai cashe siyar ba ne, zai masa wahala. Kuma wani lokacin barinsa a cikin kwansansa yana da amfani ga shi ɗan ita ɗan amfanin. Saboda haka sai a lissafa dami dami ma a cire masa a bashi, za a iya, ba wata take cikin kono ba kawai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت.
Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.